Jama'a, ina malaman Izala? Ina da tambaya akan wannan mutumin, domin na san shi ba malami bane, ba haka ake malinta ba. Shin menene ribar ka? Menene ribar ka? Jama'a, dan Allah ku tama ni sharing din wannan bidiyon, domin ina son bidiyon nan yayi nisa, ya je gun malaman Izala. Wannan mutumin menene yake nema a rayuwar shi? Ina yan Izalan Kano? Ina yan Izalan Bauchi? Ina yan Izalan Kaduna? Ina yan Izalan Jos? Shi wannan mutumin wai shi wace irin izala yake? Ni na san ba haka yan izala suke ba, ba haka yan izala suke ba. Da dole dole kai ka matsa kai a rayuwarka sai ka kai iyayen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wuta. Menene ribar ka? Menene damuwanka? Menene ribar ka idan iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun shiga aljanna? Menene faduwarka da zaka fito kai yan izalan ma ba sa tare da kai? Kai zaka fito ka tsaya ka tsare kai kawai iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, iya wannan kadai zai iya ya sa mana bala'i a ƙasar mu Najeriya. Shikenan, yanzu abin ya fito, muhawara ake, muhawara ake, abu ya zama ko ina a social media muhawara ake, wai iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna wuta. Subhanallahi, wannan magana yayi muni. Jama'a, dan Allah ina kira ga ƙungiyar Izala, ku kira wannan malamin, ba haka ake da'awa ba, ku koya mai yadda ake da'awa. Wannan ba malami bane. Kai kai kaɗai ne kafi kowa, haka ake neman suna a rayuwa? Wannan wani irin rayuwa ne? Duka yaushe ka fito gidan yari, yaushe ka fito prison kan irin wannan abubuwan naka? Wallahi su kansu yan izalan ma ba sa tare da kai, domin kai komai naka daban ne, ba haka ake da'awa ba. Ina kira ga ƙungiyar Izala su kira wannan mutumin, su zannar da shi, su koya mai yadda ake yin da'awa. Ba haka ake yin da'awa ba. Yanzu misali, a ƙaddara ma wani ne, misali ko abokinka ko ɗan uwanka ko wani wanda kuke tare haka, a ƙaddara a shi ne ake wannan magana, dan girman Allah, menene asarar ka idan ya shiga aljanna? Menene asarar ka idan ya shiga aljanna? Amma za ka fito kai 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 ɗaya ne, fi sabilillahi. Ubangiji Allah ya sauke, Allah ya kawo mana tsari da irin da'awa ta wannan mutumin, da irin da'awa ta wannan bawan Allah. Allah ya kawo mana tsari da ita. Wai Abdul Aziz Dutsen Tanshi kake ko wane ne? Subhanallahi, wannan abu yayi muni. Wannan kaɗai ya hana ƙasar mu Najeriya zama lafiya. Ga yanan kullun cikin kashe mu ake, kuma kullun cikin wahala muke da yunwa da tashin hankali. Wani irin rayuwa ne wannan? Ina ake so mu sa kanmu ana mana wannan irin cin mutunci ga addini? Wannan bai kamata tsakaninmu mu musulmai, bai kamata a ce tsakaninmu mu musulmai za a tsaya ana yin wannan abin. Ya kamata a ce wani ne wanda ba musulmi ba, kamar irin su ɗan jahannama ɗin nan, ya kamata a ce shi ne ake irin wannan takaddamar da shi, ba wai mu ya mu musulmai ba a ce za a zo ana wai kaza wai kaza. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya wuce wasa, ya wuce wasa. Daraja Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ta wuce tunanin mai tunani. Da za ka zanna kai ala dole sai ka kai iyayen shi wuta. Fi sabilillahi, ka yi mai adalci? Mu da muke musulmi, ka yi mana adalci? Jama'a, ku tama ni sharing ɗin bidiyon nan. Iya saƙona kenan. Allah ya sa saƙona ya je inda muke so ya je, wajen malamai. Mun san akwai izala na Allah, na Allah da Annabi, akwai su, akwai su wallahi, wanda da'awarsu kai sai ka ji kamar me a har cikin zuciyanka za ka ke jin da'awarsu. To don Allah ina kira, idan Allah ya sa wannan saƙo nawa ya zo, don Allah wannan malamin a same shi, a zannar da shi, a koya mai yadda ake yin da'awa, da'awa ta musulunci, yadda ake yin da'awa. Na gode, Allah ya sa mu dace, Allah ka shirya da mu, Allah ya zannar da ƙasar mu Najeriya lafiya. Ni ne naku Abdul Celebrity, huta lafiya.